Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Alhamis 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba shekara ta 2024. Musoma labarin namu da ministan ƙasa, ministan cikin gida, Brigadier Janar Muhammad Tumba, wanda tare da tawagarsa suka isa a ma'aikatar nan ta ajiya kaya ta sojawa, inda suka miƙa ma sojojin motuna 600 da ma'aikatan duwan suka kama a watan Agusta da ya gabata. Ga dai ƙarin bayan ta bakin minista Muhammad Tumba.
Kuna tune a ƙarshen wata Agusta da ya wuce, ra 29 da wata, mun hito mun gwada ma jama'a bisa rediyo da talabijin wani kamu da an ka yi, kamu an simogal da sun kaso su sawo moto har wajen 600 da wani abu a cikin Nijar. Kuma lalle mun yi alfaharin kewa da motunan nan. Menene sa za su kawo su? Za su kawo su ba 'yan ta'adda, da 'yan ta'adda su yi ta aikin da sun ka saba yi, kashe-kashen mutane, kone-kone da sun ka saba yi. To 'yan duwan sun yi ƙoƙari, sojawa sun yi ƙoƙari, an samu mun kama waɗannan motuna. To motuna ne mun ka kawo yau za mu ba jami'an tsaro da suke aiki cikin daji don dai lahiya ya komo, tsaro ya komo dindindin, kowa ya samu ya walwala yanda ya ga dama. To motunan nan ga su nan yau mun ka ba larme, za su je su yi aiki da su don lalle tsaro ya komo. Cikin sati 2 a yau kuma muna so mu ƙara kewa da ƙoƙarin da jami'an tsaro suke gayi, an samu kuma 118 da an ka tsaida, wajen 40 da wani abu can jihar Maradi, 30 jihar Dosso da jihar Zinder da jihar Agadez, duk dai an samu an kama waɗansu sabbin moto. Su ma dai za a kawo su nan a ba sojawa, jami'an tsaro, don lalle su samu su yi kawo tsaro yanda ya kamata, don 'yan Nijar, mutanen Nijar su kwanta cikin hankali ba da fargaba ba. Ga dalilin da ya sa mun ka zo yau da sahe mu mai da duk wannan kame-kamen da an kai mu ba sojawa su yi ta aiki da su. Kuma a gaban Allah da haka za a yi ta yi. Abin da ya kamata su je ma 'yan ta'adda, ƙoƙari za mu yi mu tsaida shi. Kuma muna kira da 'yan Nijar duka wanda suke ji kiwon ƙasa duk su kamo ga yanda ya kamata a yi. 'Yan ta'adda wannan ya kamata a hana su moto, ya kamata a hana su mai. Duk dai ƙoƙarin da an kai, in mutum ya gani abun da bai yarda ba, kun san da lalle cikin mugun hannu zai shiga, ya kamata ku gaya ma jami'an tsaro don a samu a tsaida wannan kashe-kashen da ake gayi cikin ƙasar Nijar da bayan da kyan gani.
Daga nata waje, ministan agaji da tawahi, Madan Aisa Lawan Wandarma, ta kawo ƙarshen rangadin da ta kai a jihar Maradi na kwana 3 bisa umarnin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ta je domin ganin wuraren da iftila'in ambaliyar ruwa ta faru. Hussein na Bako tare da Nasir na Kakale sun aiko mana da wannan rahoton.
Ministar ayyukan jin kai da tawahi Aisa Lawan Wandarma ta kammala ziyarar sa'o'i 72 da ta kawo ta a nan jihar Maradi bisa umarnin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine domin ganin irin ibtila'in ambaliyar ruwa da ya faru ga al'ummar ƙaramar hukumar Soli Tagirs, sannan da waɗansu wurare da ake tsugunar da wanda suka fuskanci ambaliya, da kuma ziyartar wuraren rarraba kayayyakin tallafi ga al'umma a birnin Maradi. Hakan ne ya sanya ministar ayyukan jin kai da tawahi Aisa Lawan Wandarma ta yi taro tare da gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar Sanda Isu Mamman, da kuma shugaban da'irar Maradi Kanal Abdullahi Musa Garba, da shugabannin rundunonin tsaro da wakilan sarakuna da sauran jama'a. Minista Aisa Lawan Wandarma ta shaida ma mahalarta Taron raskunar ziyarar cewa da yanyanta ma jama'ar Soli Tagiris akan ibtila'in ambaliya da suka fuskanta a sandiyar tashin tsohon gulbin Tarka wanda ya tada garin Soli ya koma kan tudu. Ta ce mun ziyarci sansanin da aka tsugunar da mutane da ambaliya ta raba da mahallansu a cikin makarantun boko, inda mata 200 da yara suka samu mafaka a cikin ajujuwa 17 a Bagalam, da kuma rabon tallafin karo na tara ga jama'ar shiya ta biyu ta birnin Maradi waɗanda lamarin ya shafa. Ta kuma ziyarci wurin da aka kafa tantuna domin tsugunar da waɗansu da ke cikin waɗanda wannan lamarin ya shafa. An kafa tantuna 97 da makewaya 20 don kula da jama'ar. Minista ta kuma bayyana ma jama'a cewa ta ziyarci OBBN inda aka yi tanadin tarin abinci da za a raba ma jama'a wanda yanzu ake ci gaba da rabawa. Ta kuma gani yadda manyan 'yan kasuwa da masu kamfanoni suka ba da nasu tallafi don goyon bayan hukumomin CNSP na kyauta rayuwar jama'ar da ke cikin wannan hali na ni'yasu. Ta ziyarci karamar hukumar Soli Tagiris inda garuruwa 22 suka sami ibtila'i na ambaliyar ruwa sanadiyar tashin gulbin Tarka da kuma kwari. Akan haka magidanta 2,615 wannan lamarin ya shafa. Da sunan hukumomin koli a sahun gaba shugaban kasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani, Aisa Lawan Wandarma ta yi ma jama'ar jihar Maradi godiya akan kyakkyawan tarbe da suka yi mata tare kuma da girmamawa.
Daga nashi ɓangare, gwamnan jihar Yamai, Brigadier Janar Asman Abdu Haruna, ya gana da ma'aikata na ofishin ministan ilimi masu kula da tura yara a cikin makarantu bayan sun samu shahada domin ci gaba da karatun nasu. Su ma'aikatan sun gana da shi ne domin nuna mashi raskuna irin ayyukan da suka yi na orientation na shekarar bana da kuma ba shi lambar yabo game da ƙoƙarin da yake na kula da karatun boko. Rufai Sani na cikin kwamitin kula da wannan aikin ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Wannan rapport da muka gabatar ma gwamnan jiha, rapport ne wanda ya kumshi ayyukan kwamiti uku wanda suka zamna tsawon wani lokaci suka tantance da yara wanda ya dace a tura su ci gaba da karatunsu cikin makarantun ne na gaba. Ba mu fuskanci wasu matsaloli ba lokacin da muka gudanar da ayyukanmu. Duka mambobin kwamiti kowa ya zamna ya ba da tashi husa'a da hazaƙa, da shi ya sa muka tafiyar da wannan aikin yadda ya kamata. Kuma Allah da nashi iko mun ci nasara. Yau ga mu a gubernora mun kawo sakamakon aiki amana wadda aka ba mu. Gala yabo da muka ba gwamnan jihar Yamai, gala yabo ce wadda ta dace, saboda sanin kowa ne a bana shekara ta 'yan makaranta ta gabata cikin lami lahiya. Kuma ƙarshen shekara jihar Yamai ta samu sakamako wanda ya kamata. Shi ya sa muka gani ya dace ma'aikatan gwamnati na harkar ilimi suka ga ya dace a ba gwamnan jihar Yamai gala yabo, a jinjina mashi saboda ƙoƙarin da ya kawo bisa kan tahiyar da karatu na bana da sakamakon da jihar Yamai ta samu.
Sai kuma daga nasu ɓangare, ƙungiyar mushannin lakwal masu kwantarage wanda shekarun suka huce ɗaukan aiki na dindindin sun yi wani taron sa a yau ɗin nan inda suka fitar da wata sanarwa. Ga abin da sanarwar ta kunsa ta bakin Madan Sebu Ashibi, magatakarda ta wannan ƙungiya.
Gamayyar mushannin lakwal 'yan kwantaragi wanda an ka ce shekarunmu sun wuce da za a ɗauka mu dindindin a cikin aikin gwamnati. Muka haɗu muka ce ga sanarwar da za mu yi. Muka ce mu kawo goyon bayan mu ga sozawan da suke nan kullum suna aiki tukur na kare lahiyarmu da kwanciyar hankalinmu a cikin ƙasarmu ta Nijar. Sannan kuma mun yi tir da Allah wadde ga turawan da suke son su kawo muna da zamne tsaye a cikin ƙungiyarmu ta AES. Muna godiya zuwa ga CNSP ga aikin da take nan gayi da gudunmuwar da sun ka kawo ma wa'anda ambaliyar ruwa ta ci su. Sannan a wajen harka koyarwa muna ka godiya mu ga gwamnati ga misali biyu da sun ka game ministar wajen nawa a wuri guda da ta kumshi ministère de l'Éducation nationale de l'alphabétisation da primaire da secondaire da enseignement professionnel. A ƙarshe muna tambaya ga gwamnati ta dibe mu da idon rahama, mu mushannin lakwal da aka ce shekarunmu sun huce Tunda ba laihinmu ba ne, lalle ta dibe mu da idon rahama, a ɗauke mu aikin dindindin. Sa'annan wa'anda an ka ce shekarunsu sun kai ritaya, a yi musu matsayi na musamman nasu na kansu.
Jami'an tsaro na ƙasar na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda a kowane mako ake aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To ga sakamakon wannan makon ta bakin Baro Arzika.
To game da raskuna na baya-bayan nan dangane da ayyukan da jami'an tsaron ke yi, musoma da jihar Tilaberi inda rundunar Niyya ke gudanar da ayyukanta. A ranar Talata 10 ga wannan watan na Satumba, wasu sojojin da ke sintiri a cikin tsarin nan na Lakalkanai sun yi nasarar kama wata mota bisa hanyar Bandiyo zuwa Koma Bangu, tana ɗauke da sama da butali 50 na gas. Su dai waɗannan butulla sau tari ƙungiyoyin 'yan ta'adda na amfani da su akan hanyoyin da ba su dace ba, musamman inda suke amfani da su wajen sarrafa bama-bamai na gargajiya waɗanda suke kai hare-hare da su daga wannan wuri zuwa wancan. Ba idan haka, biyo bayan wasu bayanan sirri da sojojin suka samu, sun hanzarta wajen Diapaga inda suka yi nasarar kama wani ɗan ta'adda, ƙahurgumin ɗan ta'adda wanda ake zargi da hannu a cikin hare-hare da dama. Daga cikin hare-haren da ake zargin shi da hannu a ciki har da mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma jami'an tsaro a Boni ranar 20 ga watan Yuni na shekara 2024. Lokacin da aka kama shi, an same shi da maƙudan kuɗaɗe a jikinsa, haka zalika da zinariya. A yankin da rundunar Almahaou ke gudanar da ayyukanta kuma, biyo bayan wani kutse da 'yan ta'adda suka yi a ranar Talata da ta gabata a garin Sabon Gari ta kusa, an tura wasu jami'an tsaro maza-maza da gaggawa domin su je su ga abin da ke faruwa. Nan dai jami'an tsaron sai nasarar kashe 'yan ta'adda 14 da suka zo satar dabbobi. Sai dai a cikin wannan hari mutum ɗaya farar hula ya rasa ransa. Hukumomi sun yi amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya zuwa ga iyalan wanda ya rasa ran nasa. Sannan kuma suna yaba ma jama'a dangane da irin juriyar da suke nunawa ko da yaushe game da wannan al'amari na ta'addanci da ake fuskanta dare da rana a cikin wannan yanki, inda suka tabbatar musu da cewa ba shakka irin haɗin kai da goyon bayan da jama'an talakawa ke badawa zai taimaka wajen murƙushe wannan al'amari. A yankin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke gudanar da ayyukanta, ba shakka jami'an tsaron sun yi nasara a cikin ayyuka da dama da suke yi a ƙarshen makon da ya gabata. Ta haka ne wasu sojojin da ke sintiri a kewayen garin Maidaka sun kama wani ayarin miyagun kayayyaki da suka hada da miyagun ƙwayoyin tramol 79,000, haka zalika da fake-fake ko kuma plaket 64 na tabar wiwi, waɗanda a jimilce kuɗinsu ya kama sama da miliyan 100 na sefa. Ba shakka wannan kamu babban cikas ne ga ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Duk dai a daidai wannan lokaci, wasu sojojin har ila yau da ke aikin samar da tsaro a kasuwar Agali sun kama wani mugun mutum ɗan wata ƙasa ta waje da ake zargi da hannu a cikin ƙungiyoyin ta'addanci. Lokacin da aka kama shi, an same shi da takardu waɗanda hakikan ke tabbatar da cewa mugun mutum ne kuma yana da alaƙa da ƙungiyoyin ta'adda. A cikin jihar Tawa, inda rundunar Shara ke gudanar da ayyukanta, a ranar Talata da ta gabata da safe, wasu sojojin da ke sintiri sun riski wasu miyagun mutane su huɗu da suka zo yin satar dabbobi a garin Muntseka. Lokacin da jami'an tsaron suka iso dai, su waɗannan miyagun mutanen sun farga inda suka gudu, amma jami'an tsaron sai nasarar kama ɗaya daga cikinsu, wanda kuma tuni aka miƙa shi ga hukumomi domin gudanar da bincike a kansa. Har ila yau a cikin wannan aiki da jami'an tsaron ke yi domin samar da tsaro a cikin ƙasa, Brigade Mobile ta Duwan ta Tawa ta kai farmaki a wurare daban-daban a cikin tsarin nan na rundunar tsaron ƙasa wadda aka kafa don shawo kan miyagun ayyukan da ke faruwa a cikin ƙasa. Ta dai kai wannan farmakin ne a gidan Iddar da kuma Salewa. Farmakin da ta kai ya ba jami'an tsaron ta damar kama litar 3,500 na mai na Sarande. Wannan kamu ba shakka da jami'an tsaron suka yi zai kawo ma 'yan ta'addan cikas, saboda ba za su riƙa samun man da suke amfani da shi ba domin kai hari daga wannan wuri zuwa wancan ko gudanar da miyagun ayyukan asha da suke yi. A wani ɓangare kuma, dangane da ƙoƙarin da jami'an tsaron ke yi na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, har ila yau sun gudanar da wani bincike bisa hanyar Konni wanda ya ba su damar kama wani ƙahurgumin ɗan fataucin miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasa da ƙasa, yana ɗauke da fake-fake wato brick 67 na tabar wiwi da nauyinta ya kai kilo 57. A cikin jihar Maradi, inda rundunar farauta bishiya ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaron sun yi nasarar hana wasu 'yan bindiga aiwatar da sata a garin Kaukora. Lokacin da jama'an gari suka gaya ma jami'an tsaron labarin, to jami'an tsaron sun zabura ne sun kai ɗauki a cikin gaggawa kamin 'yan bindigan su yi nasarar aiwatar da satar tasu.
Nan take dai jami'an tsaron sun yi nasarar kama mutum uku waɗanda tuni aka miƙa su ga rundunar yaƙi da ta'addanci da miyagun ayyuka na Asha. A cikin jihar Damagaram, yankin tsaro na uku, jami'an Duwan tare da ban hannun sauran jami'an tsaro sun ci gaba da gudanar da aikinsu na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin tsarin nan na rundunar tsaron ƙasa wadda ke gudanar da ayyukanta a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan. Don dai da wannan runduna ta soma gudanar da ayyukanta, ba shakka jami'an tsaron ta sun ci nasarori a wurare da dama. Ko a baya-bayan nan, lokacin da aka baza su a yankin Guidiguir, sai nasarar kama wata Toyota pickup ɗauke da sama da miyagun ƙwayoyin pregabalin 525,000. A yankin gabacin ƙasar nan, musamman a cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaronta na ci gaba da gudanar da aiki domin samar da cikakken tsaro a cikin wannan yanki, musamman ta fannin yaƙin da suke yi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Ta haka ne a ƙarshen makon da ya gabata wasu jami'an tsaron da ke gudanar da aikin su suka yi nasarar kama wani ayarin kayayyakin masarufi da za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram a kewayen Difa. Ta haka ne a cikin wannan samame jami'an tsaron suka yi nasarar kama miyagun mutane uku da tarin kayayyakin abinci, haka zalika da wata mota ƙira Golf. Dukkan wannan kamu dai ba shakka zai yi cikas ga ayyukan da 'yan ta'addan ke yi. Duk da a cikin wannan tsarin jami'an tsaron sun yi nasarar kama wasu mutum biyu da ake zargi suna haɗa baki da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, musamman suna haɗa baki da ƙungiyar État Islamique ta yankin Afirka ta Yamma, kuma an kama su ne a Gigimi. Lokacin da jami'an tsaron suka bincike su, sun gano tsabar kuɗi miliyan 11,700 na naira da miliyan 7 na kuɗin Chad, haka zalika da jika 537 na kuɗin sefa namu. Kama waɗannan kuɗaɗe da daga hannun wannan mutane ba shakka babban cikas ne ga ƙungiyoyin 'yan ta'addan da ke gudanar da ayyukansu a cikin jihar ta Difa. A yankin arewacin ƙasar nan, cikin jihar Agadez, inda rundunar Garkuwa ke gudanar da ayyukanta a ƙoƙarin da ake yi na samar da tsaro wajen raka jama'a bisa hanyar Tabarkat zuwa Arlit, hukumomin soja na yankin sun fito da wani tsari da ake kira Kubeyan, wanda a ƙarƙashinsa ranar Laraba 11 ga wannan watan na Satumba da safe jami'an tsaron sun yi nasarar kashe 'yan bindiga guda biyu kusan Ezezau, sannan kuma suka kama bindiga ɗaya a Kakaran set da sharjar ɗinta cike da harsasai. Sai dai a cikin wannan farmaki 'yan bindigan sun yi nasarar yi ma mutum ɗaya farar hula rauni, ko da yake raunin nasa bai taka kara ya karya ba. A cikin jihar Yamai, a ranar Litinin 9 ga wannan watan na Satumba da dare an samu wani hargitsi a wajajen Rond-Point na Haro Banda a cikin birnin Yamai. A nan wani saɓani, wani faɗa ne ya faru tsakanin jami'an tsaro da ke gudanar da aikinsu da kuma wasu mutane farar hula, wani ba shakka wannan saɓani ya kai ga aiwatar da ɓacin rai, saboda a cikin faɗan wani jami'an tsaro wani mutum farar hula ya daɓa mishi wuƙa, wanda hakan ya kai 'yan uwansu jami'an tsaro mayar da martani kakkausa. Ko kaɗan hukumomin soja ba su ji daɗin wannan al'amari ba, kuma sun yi tir da Allah wadai da abin da ya faru. Suna tabbatar da cewa ba shakka jami'an tsaron da ke da hannu a cikin wannan al'amari za su fuskanci hukunci na ladabtarwa. Saboda haka ya ku jama'a 'yan uwa, ku san da cewa hukumomi na jaddada yin kira gare ku, ku ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai da goyon baya, saboda haɗin kan da jami'an tsaron ke samu daga wajen jama'a talakawa na taimakawa wajen samar da tsaro ko yin nasara ga ayyukan tsaron da jami'an tsaron ke yi. Dalili kenan ake kira gare ku, ku ci gaba da ba da labari akan duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda da shi ba. Idan kun yi haka, to ba shakka kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro da zama lafiya. Ta haka ne aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci, dare da rana. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, gendarmerie ku kira su a lamba 40 00, sannan 'yan sanda wato police ku kira su a lamba 83 83.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, ni Hajiya Zula Gambo da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya. Ma'asalam.